Danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku.
Salamu alaikum. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ka yi rijista na sabon tallafin kuɗi masu yawa da gwamnati za ta ba wa matasa. To amma kafin mu je ga shirin, ina so in tunatar da ku cewa a lokaci da dama mutanenmu 'yan arewa, irin waɗannan damammaki suna fitowa wanda ya kamata a ce su ma sun amfana da wannan dama, amma ba sa amfana. Ba don komai ba saboda suna ganin abun kamar ba gaskiya ba ne. Sai bayan ya yiwu kuma ya zama cewa sun yi asarar wannan abu. A kwana-kwanan nan an ba da tallafi kala-kala. To mun so mu yi bidiyo akan wannan mu nuna ma jama'a, amma muka ga abun bai yiwu ba. To saboda haka shi yasa na ga ya dace a yanzu mu samu in kawo muku yanda za ku yi rajistar, ku bi daki-daki. Saboda ko da kun shiga shafin, ba lallai ba ne ya kasance kun san ya za ku tsarin yanda za ku yi shi daki-daki. Sannan zan ajiye muku link ɗin site ɗin da za ku shiga domin ku yi rajista a description. Saboda haka idan ya zama cewa wannan shine ziyartar tashar namu na farko, da Allah in sabon zuwa ne kai, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Shi zai bada dama da zarar na ɗora bidiyo a dinga sanar da ku. Idan bidiyon ya burge kuma, ku yi mana like, sannan ku share, ku tura ma abokanku domin su ma su amfana. Da zarar mun samu wani sabon bayani abin da ya shafi tallafi da wasu abubuwan da gwamnati ta kawo, insha Allah za mu riƙa nuna muku su a wannan channel ɗin. Ku dai kasance tare da mu. Abin da za ku yi da farko shine za ka zo ka shiga cikin browser ɗinka. Misali, kowace irin browser ne, ba lallai sai irin wanda na yi amfani da shi ba. Kowace iri za ka iya shiga sai ka yi rijista da shi. Misali, tallafin zai fara ne daga ɗan shekara 18, daga shekara 18 zuwa shekara 38. Duk wanda ya san bai haura haka ba, to yana iya neman wannan tallafi. Allah ya da in yana da rabo zai samu. To abin da za ka yi da farko shine za ka zo ka shiga cikin browser ɗinka. Misali, idan ka shiga, za ka zo ka rubuta wannan address ɗin. Idan ka rubuta wannan address ɗin, zai kawo ka, gashi nan, NYIF. Ku duba address ɗin da kyau: nynf.nmfb.com.ng. Wannan shine shafin wanda za ku shiga. To idan kuka shiga da farko, zai kawo muku fuskan abin a kamar haka. Idan ya kawo muku wannan fuskan, za ku zo sai ku zo ku danna apply. Idan kuka danna apply, zai kawo muku wannan fuska kamar haka. Kun gani, akwai form wanda za a cika. To form ɗin yana da kyau za ku bi shi daki daki don ku bari ku ga yadda za mu cika shi, saboda ta haka ne za ku gane yadda ake cikawa. Saboda in kuka shiga za ku iya samu kada ku samu error. Abin da za ku yi da farko, misali, nan gurin za ku zo sai ku danna. Idan kuna da suna biyu, ku amfani da suna biyu wanda da yake kan BVN number ɗinka. Idan kuma baka da suna biyu, in baka da suna biyu, sai ka amfani da suna uku. In suna uku kake amfani, sai ka amfani da shi. Misali, kun gane, wannan suna biyu ne account da nake so nuna muku. Nan gurin kuma sai ku zo ku danna. Mun gani kamar haka. To abinda za ku yi idan kuna amfani da suna biyu, yanda za ku yi kenan. Amma in suna uku ne, sai ku yi amfani da guda uku. To abinda za ku yi na gaba, nan gurin sai ku sa ana buƙatar BVN number. Kada ku damu, BVN number wani wannan ba ne, in dai ba an buƙaci duka information ɗinku ba ne. BVN number ɗin ga yanda za ku saka shi, misali kamar haka. Wannan misali nake nuna muku domin ku gane ta yanda za ku bi ku register. Idan kuka register, insha Allahu, kun gani, in kun cika, abin da za ku yi na gaba sai ku danna next. Za ku danna next. To in kuka danna next, za sai ku jira shi, zai kawo muku wani shafi na gaba. Kun ga misali wannan, kun wuce wannan stage ɗin na farko. Abin da za ku kuma, kun ga shafin shi kuma me yake buƙata. Nan gurin kun ga abin da ya nuna muku na, kun gani ko? To abin da za ku yi na gaba, nan sai ku sa namban waya. Za ku sa namban waya. Kun gani? Idan kuka sa namban waya, abin da za ku yi na gaba, Nan gefen za ku sa, nan gefen za ku sa address, nan za ku sa email address ɗinku. Kun gane? Abinda za ku yi na gaba nan gurin, sai kuma nan gurin sai ku zo ku sa nan, sai ku sa address ɗinku, ma'ana inda kuke zaune. Kun gane? Bayan kun sa address ɗinku a nan gurin, nan gurin kuma sai ku zo daga nan. Nan kun sa address ɗinku, nan gurin sai ku zaɓi jinsin ku. Misali namiji ne ko mace ne, nan gurin sai ka zo ka zaɓi jinsi, misali kamar haka. Kun gani? Abu na gaba kuma sai ku zo daga nan. Abu na gaba kuma nan gurin sai ku zo ku zaɓi state ɗinku a nan, misali kamar haka. Ko a wane state kuke? A ga misali sai ka sa shi. To, abinda za ku yi na gaba kuma nan gurin sai ka zaɓi local government ɗinka. Misali na local government ko ina sai ka zaɓa. Ka gani? Idan ka zaɓi local government ɗinka, yawwa, zai zo sai abinda za a yi na gaba zai kawo ku wannan fuskar kamar haka. Idan ya kawo ku, bayan kun cike nan zai kawo ku wannan fuskar kamar haka. To, shi kuma a wannan shafin kun ga abin da zai tambaye ku. Misali zai tambaye ku a wane shiya kuke a ƙasar, saboda Najeriya an kasa ta kusan kashi shida ne. Akwai North Central, akwai North East, North West, South East, South South, South West. To mu nan gefen muna ɓangaren North West ne, kaga sai mu selecting ɗin shi kamar haka. Da muka selecting daga nan gurin kuma sai ku zo ku zaɓi state ɗin da kuke. Misali, kun gani? To, abu na gaba kuma sai ka sake zaɓen local government ɗin da kake. Misali ka zaɓi local government da kake. Kun gani? Abin da za ku yi a gaba kuma nan sai ka zo sai ka zaɓi matakin karatunka. Misali sai ka sa shi kamar haka. Abin da za ka yi a gaba sai ka danna next. Idan ka danna next zai kawo ka wannan shafin kamar haka. To, idan ya kawo ka wannan shafin kamar haka, still abin da zai sake ma wani tambaya. Misali, kamar yadda ya tambaye ka dai, nan za mu sake zaɓen North West. Misali kamar haka, za ka sake zaɓen North West. To, abin da za ka suna tambayan ka daga wani size. Yawwa, nan gurin abin da za ka yi kuma bayan ka zaɓi North West, nan gurin sai ka zo ka sake, za ka danna nan. Misali, za su ma tambaya cewa daga ina ka ga wannan, ina ka samu labarin wannan abun. Ka same shi ta Twitter ne ko ta Facebook ko ta wani kafa? To mu dai mun samu labarin ne a Facebook. Saboda haka sai kai ticking haka. Abin da za ka yi na gaba sai ka zo sai ka sake danna next. A'a. Abin da za ka yi na gaba daga nan, ku lura ga wani ɗan ɗigo nan, ga wani nan, sai ku zo ku yi ticking kan wannan ɗigon. Kun gani kun yi marking ɗin shi, to sai ka danna submit. Sai ka danna submit sai ka jira su. Bayan ka danna submit ka jira su, ka gani, to shikenan yanzu. Kun ga abin da ya sa? Congratulations, you have been submitted successful. Ka riga ka yi nasarar yin rijista da wannan al'amari. To saboda haka ku daure ku yi share, ku tura ma abokanku domin su ma su amfana, saboda yana da matuƙar amfani idan ka san abu, ka samu abu na gari, kai ƙoƙari ka gaya ma 'yan uwanka domin su ma su amfana. Ta wannan hanyar ne za ka yi rijista ta daidai yanda za ta amfani, yanda za ka samu dacewa akan yanda al'amarin yake. In ya kasance wannan shine sabon Wannan zuwan ka na farko wannan tashar namu, da Allah ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin zai bada dama da zarar mun ɗora wani sabon abu a riƙa sanar da kai. Idan bidiyon ya burge kuma, ku danna mana like, ku danna mana like, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.